Na farko akwai amradul hasasiya, shine matsala na cutar fata. Idan an ce matsala na cutar fata, shine malamai da yawa suna kallon daga cikin abin da yake ɗaukewa mata hankali shine kullum mace tana neman hanyar da za ta gyara jikinta. To shin gyaran jikin nan mai ne kawai ake buƙata, ko akwai wasu abinci da wasu abubuwan da ya kamata mace ta yi amfani da shi? Kaman Dr. Abdul Na'im yana da fahimtar cewa abu guda biyu suna taimakawa mace ko uku. Na farko kwanciyar hankali, cin abinci mai kyau, tare da kuma amfani da yawan wanka a lokacin da ya dace. Kamar Khalid Abdallah shi kuma yana fahimtar cewa akwai wasu nau'in itatuwan da mace za ta yi amfani da shi zai iya gyara mata fata. Amma wanda kuma ya zo da saɓaninsu shine Muzaffar Abdallah. Shi kuma ya ce duk mace ta duniya tana buƙatar dilka. Wai me ake nufin dilka? Shine abin da mace za ta yi ta goge jikinta dangane da wasu cututtuka na ƙuraje ko na fata ko na lalacewar jiki ya fita daga jikinta. Wannan da mu tattauna a kai, kuma za mu yi magana akan yadda mata na Jazair suke amfani da shi da kuma yadda suke yi cikin ƙanƙanin lokaci. Domin in ka ce za ka hana mace ta yi bleaching, za ka hana mace ta sa mai ta yi fari, to me za ka kawo mata mafita? Sannan na biyu, da tsokaci da gyara da ba da shawarwari akan mata da suke amfani da magungunan mata don su burge mazajensu ko kuma su yi amfani da shi don su ma a so su a wata. Malamai da yawa suna ganin hakan ba wai daidai ba ne, kuma suna ganin cewa kwanciyar hankali da cin abinci mai kyau da tsafta shine yake taimakawa mace. Sannan na uku, akwai tsokaci da jan hankali. Akwai wasu mata da suka fito sun daɗe suna yi, amma wannan karan abin ya dame ni. Suna amfani duk darasin da na yi sai su yi cutting bidiyon ko su rubuta, su je su haɗa abin da suka haɗa da sunan cewa maganin daga waje na yake. Ƙarya suke yi. Duk Najeriya babu wata mace, duk duniya ba matan da na taɓa alaƙa da ita nace ta sai da magani ko muka waya. Bilhassali ma ni an fara waya da ni akan zo a daina ni. Saboda haka ƙarya ne. Za mu yi darasi sosai in yi bayani a kansu. Wata mata ta je tana haɗa tabaqatu almusa, tana ta cutar mata. Wata matar kuma ta zo tana ta haɗa wasu magunguna na mata ta ce wai daga waje na. Ƙarya ne. Ba ma abin da nake faɗa da shi a duniya kamar maganin mata. Ni na ɗauka fitsara da rashin kunya ne. Ni kawai abin da na ɗauka, mace ta ci abinci mai kyau, ta kuɓuta daga cuta na sanyi ko makamantansu, shine abin da Allah zai kawo mata zaman lafiya. Allah ya sa mu dace. Na farko daga cikin abu da malamai suka yi bincike a kai shine suka ce daga cikin cututtukan da ya fi addaban mata wanda ake ganin mace za ta yi amfani da waɗannan abubuwa lil wuqaya. Ake nufin wuqaya shine rigakafi. Ita lafiyanta ƙalau, ba ta da matsalar komai a jikinta, amma tana buƙatar ta samu rigakafi. Rigakafin nan na farko shine ta kuɓuta daga cutar sanyi, ta kuɓuta daga cutar hawan jini, ta kuɓuta daga cuta na qurhatul ma'addada. In an ce qurhatul ma'addada shine cuta na alsa. Ta kuɓuta daga cuta na amradul udwi. Amradul udwi shine da ta samu kanta wajen yawan ƙaiƙayin mara ko ƙaiƙayin gaba, da yawan fitsari, da tashin zuciya, da ciwon baya da makamantansu. Wasu ashab ne waɗanda malamai suka ce mace za ta yi amfani da shi rigakafi. Na farko ya ƙara mata lafiya, na biyu ya gyara mata jiki, na uku kuma ya kawar da wasu ƙananan cututtukan da yake jikinta. Sai suka lissafa abubuwan kamar shida. Suka ce mace za ta iya amfani da wasu ganyayyaki guda uku ko huɗu a lokaci ɗaya. Suka ce in ta yi amfani da shi, da izinin Allah, da mace da namiji, duk wata cutar da take cikin jini ana fatan Allah zai kuɓutar da ita kuma Allah zai ba ta lafiya. Na biyu suka ce in tana yawan shansa, ko da tana da cutar hawan jini, ko da tana cutar diabetes, ko da tana cutar ulcer, ko da tana cuta na uric acid, ko da tana da cuta na amradul udwi shine sanyin mara, suka ce shi ma cikin kankanin lokaci za ta samu lafiya. Abin da zai dinga ƙara mata shine zai dinga taimaka ma garkuwar jikinta ne. Na farko suka ce shine amraqu mongolia.
Na farko, mace ta samo ganyen mangwaro ta busar da shi. In ta samo ganyen mangwaro ta busar da shi, amma kafin ta busar da shi ana so ta wanke shi, in so shi ne samu ta wanke shi da ruwan gishiri. Bayan ta wanke kuma ta shanya shi a inda ba ƙazanta. Ƙazanta na farko daga cikin nau'in dabbobi waɗanda suke da hatsari a jikin mutum, na farko suka ce akwai wannan ƙwaro da ake ce masa gizo-gizo. Fitsari akan ruwa ko shigansa cikin wani abu ko ya fitsari a kai, suka ce yana da hatsari, yana haifar da cutar fata, wanda mutum wani ƙurji zai fito a jikinsa ya dinga fitar da ruwa yana masa ƙaiƙayi. Na biyu aka ce ta yi ƙoƙari ta kuɓuta daga tsafta na tsaftace inda za ta shanya shi, a tabbata babu wannan ƙwaro wanda ake ce masa kyankyaso. Dr. Khalid Abdallah ya ce mafi yawan cutar da ake samu na cikin jini, ko da cutar hanta ne, ya ce alaƙa da wannan ƙwaro ya taɓa abin da ake amfani da shi na ci ko na sha, ya shiga ciki ko ya taɓa saboda ƙazantansa, suka ce zai iya haifar da wannan kamuwan cuta ta cikin jini, shine ƙwaro na kyankyaso. Da tabbata inda za ta busar da shi waje ne wanda yake da tsafta, waje ne kuma wanda ya kasance babu waɗannan ƙwarurruka. Za ta busar da ganyen mangwaro, kamiyar da ake so ta samu aƙalla in ta busar da shi takriban kar ya wuce fanjamin kabir, shine girman kaman gwangwanin madara, gwangwanin madara guda ɗaya. In ta samu kaman gwangwanin madara guda ɗaya busasshen garin, sai kuma ta je ta samu citta. Citta kuma aka ce tana samu gwangwani ɗaya, amma shi garin ganyen mangwaro in ta samu gwangwani uku garin, bayan ta busar da shi ta niƙa, bayan ta niƙa shi ta tankaɗe, ya zama ta samu gwangwani guda uku. Sai kuma ta samu citta busasshe, za ta samu kaman gwangwani guda ɗaya. Na uku sai ta samu garin zogale, shi ma aƙalla ta busar da shi, in ta busar da shi ana so ta samu kaman gwangwani biyu. Na uku sai ta samu kaman tafannuwa, shi ma ta samu kaman gwangwani guda ɗaya. Na huɗu sai ta samu garin habbatis sauda, ta samu kaman gwangwani guda biyu. Idan mace ta haɗa wannan ta niƙa su, na farko abin da Dr. Abdallah ya faɗa wanda ya daidai da wani mutum ana ce masa Professor Az, ya ce na farko in tana da tumbi da kitse a cikin jininta zai dinga weight na loss nata, ma'ana yana weight na loss jikinta, nauyinta, cholesterol nata zai dinga sauka kuma yana ƙonewa, kuma yana burning na belly fat, kamar tumbi da mace take da shi, in tana shan sa aƙalla a wuni sau uku, wannan maganin zai ƙona wannan kitsen kuma zai rage mata tumbin. Na huɗu suka ce wannan maganin da za ta sha zai dinga boosting na immunity, garkuwan jikinta zai dinga haɓaka, garkuwan jikinta zai dinga girma yana ƙaruwa. Ma'ana kullum mace ta zama garkuwan jikinta na ƙasa shine ake samun matsaloli na yawan ƙananan cututtuka. Yau a ce tana fama da malaria, yau a ce tana fama da ulcer, yau a ce tana fama da typhoid. Aka ce rashin ƙarfin garkuwan jikin shine yake sa ta samu wannan. Sannan duk matan da take shan wannan, in tana da matsala na ido, suka ce yana taimaka mata wajen ƙara ƙarfin ido. Domin abin da aka yi bincike shine ganyen zogale kaɗai in mace tana yawan shansa yana taimaka mata sosai da sosai wajen sur'atul hibs, mana ƙwaƙwalwan yana samun ƙarfi da kuzari da lafiya. Domin abin da Abdullah Khalid ya ce, yadda mutum yake cin abinci ya samu lafiya, haka ƙwaƙwalwan ɗan adam take buƙatar abin da zai ci da za a ciyar da ita, ita ma ta samu lafiya. Yanda jikin mutum yake son lafiya, haka ido ma akwai abin da ake bashi. To suka ce in mace tana wannan, da izinin Allah za ta samu sauƙi, ko da matsalar gani take da shi, insha Allahu ta'ala za a samu sauƙi. Na kira ka ya kai sau huɗu. Ok. To kawai sai muka ga lokaci yayi mu fara. Khalas.
Sannan na gaba, idan mace ta haɗa wannan, suka ce hatta matsalar da take da shi na abin da ya shafi matsala na ciwon mara ko sanyi ana samun sauƙi. Amma sai dai waɗannan magunguna ana ganin cewa adadin da mace wadda bata da ciki za ta sha, mace mai ciki ba za ta sha haka ba. Sannan kuma ana ganin waɗannan magunguna hatta yara ƙanana waɗanda suke fama da matsala na silsilatul bawl fil firash, yawan fitsarin kwance, aka ce su ma ana ba su zai taimaka musu. Wannan magani yawanci za ku ga ko Turawa suna haɗa shi suna ce masa immune system, wanda wannan wai magani ne da yake taimaka ma garkuwan jiki. Na biyu, akwai magani da muka yi magana a kai wanda muka ce akwai mata waɗanda suke fama da matsala na rikicin fata, kamar amradul hasasiya. Wata matan ita burinta ta shafa mai ta yi fari. To sai malamai suke ganin cewa hadithi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya la'ani duk matan da ta canza halittar jikinta, ko gashi, ko mace ta shafa mai don ta yi haske. To kuma daga cikin hatsarin da yake ciki, shafa mai kuma yana jawo cutar fata. Wannan shi yasa na yi ƙoƙari muka sa aka samu wani abu da Larabawan su da suke cewa dilka jazair, wadda ake amfani da shi akan abin da ya shafi gyaran jiki. To a ƙarƙashin nan ina ƙara maimaitawa, matan da suke cutan mata 'yan uwansu su haɗa magani a cikin gida ko a cikin ɗaki da sunan Abdulwahab ya ce, na ga wata mace a Abuja ta haɗa magani, wai sunan maganin Tabaka Almusa. Abinda ta haɗa ban san abinda ta haɗa ba. Ni darasi na yi kan cewa duk matan da take da matsala na ciwon kai, a Nijar muka yi wa'azi, duk matan da take da matsala na tsananin ciwon kai, ko ake tunanin cewa ‘yarta ko ita tana da cutar kambun baka ko hasada ko cuta na sihir, na ce ana haɗa tabakatu almusa. Na faɗi abubuwan da ake haɗawa. Ita da ta tashi ta haɗa sai ta Ba za ki daɗe ba? Ha? Ki je ki kawo mana ruwa da roba babba da ruwan zafi a flask. Amma roban a fara kawo mana yanzu. Mai ɗan faɗi. Sai. Sannan bayan nan sai magani na gaba wanda mata da yawa suna yawan complain. Wata mace daga lokacin da ta samu ciki, tun daga samun cikinta har zuwa haihuwa, sai ga mace tana fama da matsala da lalurori. Sannan daga cikin maganin da ake gani mace za ta yi amfani da shi game da matan da ba ta samun ciki, amma rashin samun cikin sharaɗin ya zamto ba family planning ce ba, haka kawai Allah ya dakatar da haihuwa, ko tana samun cikin amma cikin na zuba, ko tana samun cikin amma sai ta haifi yara kwana 2, wata 2, wata 1 sai ya mutu. Menene abin da likitocin addini suka yi bincike abin da za ta yi ta taimaki kanta? Shine suka lissafo wasu a ashab kamar guda shida. Amma a ashab na farko suka ce shi wannan in mace ta haɗa shi, suka ce ko da tana haihuwa, ko da tana shayarwa, ko da ta yaye yaro, idan ta sha aikin da zai mutu shine zai wanke mata mahaifa ne gaba ɗaya, ko da tana da matsala na ciwon sanyi. Suka ce ma hatta masu fibro da masu irin ciwon nan da ake cewa ovarian cyst, suka ce to in ta yi amfani da shi da izinin Allah a ƙanƙanin lokaci za a iya neman ciwon a rasa. Kamar misali wannan bishiya wanda ake ce masa masquerade, dogon bishiyar nan wanda yake fitowa a gidajen mutane. Shi wannan bishiyar ana ganin cewa za a iya samun sassaƙensa da saiwansa da kuma ganyensa a haɗa shi da kuma 'ya'yan zogale. Suka ce idan mace ta same shi, domin ana niƙa shi, suna sai da garinsa paket-paket har da capsule nasa. Kamar yanzu abin da ake magana, ke yanzu baki da hanyar da zaki samu capsule ɗin, ko baki da kuɗin da zaki sai capsule ɗin, sai ki sa a sama miki sassaƙen, faɗinsa kar ya wuce faɗin hannu haka biyu, saiwan kar ya wuce tsayin hannu haka guda uku, ‘ya'yan zogale garinsa kar ya wuce cokali 6, tafannuwa kar ya wuce dunkule 3, ɗanyen citta kar ya wuce dunkule 2, saboda ba mamaki tana da ulcer. Ruwa kar ya wuce pure water guda 6. Dafawa kar ya wuce minti 30 akan wuta in gas ne. In kuma wutan murhu ne kar ya wuce minti 40. Idan ya dahu ana so mace ta ajiye shi ta bar shi tun da daddare har sai ya kwana. Idan ya kwana, na farko ya huce, na biyu kuma maganin da aka dafa ya jiƙa. Na uku, safiya na yi za ta ɗauki maganin, in tana buƙata ta sake ɗumama shi. Bayan ta ɗauki maganin, kar ya wuce kofi, kofin kuma adadinsa suka ce kar ya wuce 40 cl, mana kar ya ƙarasa fiye wata kenan. Idan ta ɗumama shi, ana buƙatar ta ɗauki zuma cokali 3 sai ta zuba. Da safe in tana da hali da yi tawassuli, tunda Allah cikin Alƙur'ani ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa linanzila min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani dan ya zamto rahma da waraka ga wanda ya imani da shi. Idan mace ta karanta abin da ta iya na Alƙur'ani, faqra'u ma tayassara min alqur'ani, mana tana tawassuli da wannan Qur'ani. Ya Allah, ina karantawa da niyyar Allah ka sa wannan maganin da zan sha Ya zama sababin warkar da cutar fibroid, ya zama sababin warkar da cutar ovarian, ya zama sanadin warkar da matsala na ciwon sanyin da ya ƙarfi a jikina, ciki bai zama, ya zama sababi kar ya zamo ciwon da yake jikina wanda yake wahalar da ni. Mace in ta sha da safe ta yi haƙuri kar ta ci abinci aƙalla ta samu minti 30. Sannan bayan ta ci abinci da rana, ana so kafin ta ci abinci rana da minti 30 ta sake womin ɗinsa, ta ɗebi zuma cokali 3 ta zuba. Da daddare in ta zo kwanciya ta sake womin ɗinsa ta ɗauki zuma. Za ta dinga ɗauka ta sha shi. Suka ce in mace tana shan wannan, wato suka ce da izinin Allah duk wani cutar da yake cikinta, suka ce hatta yara 'yan mata su ma ana buƙatar musu. Domin daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta a arewacin Najeriya shine mafi yawan mata musulmai har yanzu sun fi fahimtar yadda mata mutanen kirki suke aure da 'ya'yansu. Ana buƙatar in kina da 'ya za ki aurar da ita. Wata 6 kafin aure, a matsayinki na uwa ki zauna ki kalle ta ki ga meye matsalolinta. Akwai matar da na farko yarinyar da kafin ta yi aure tana da matsalar ciwon iska ba a sani ba. Akwai yarinyar da ba ciwon iska take da shi ba, kambun baka take da shi ba a sani ba. Akwai yarinyar da ciwon ulcer take da shi ba a sani ba. Akwai yarinyar da hepatitis take da shi ba a sani ba. Akwai yarinyar da tana da matsala na ciwon kambun baka ne ba a sani ba. Akwai yarinyar da tana da matsala na ciwon infection ne ba a sani ba. To abin da mata na ƙasashen da suka ci gaba suke yi shine wata 6 kafin a aurar da yarinya, uwa sai ta zaunar da yarta. Dama ke kika haife ta, kin san al'adarta, kwana nawa take al'ada, rikicin al'ada nawa take yi, in ta zo al'ada tana ciwon mara, sai a fara bincike. Idan an tabbatar da yarinyar nan tana da matsalar muscle jinni, malama zan kore ki, zan kore ki. Idan an tabbatar da yarinyar nan tana da matsala na muscle jinni, abin da za a yi shine hanyoyi guda uku ake bi. Na farko sai a samu malaman sunna. In aka samu malaman sunna, ko ke uwa ki yi ma yarki mana. Domin na farko duk matan da ta yi ma yarta ruqya, ana tunanin cewa da izinin Allah wannan yarinyar uwar za ta tsaya a ya girma. Robar ɗan ƙanƙan. Ya wannan ɗin mai sauƙi ya yi, amma a kawo mana roba ƙarami. A kawo wannan ɗin ma. Kamar da bai wuce haka ba. In an tabbatar da akwai jinnu a jikinta, na farko sai a bi hanyoyin ruqya. Akwai ruqya da ake na albasa. Ke a matsayinki na uwa sai ki samo albasa, ki samo gishiri, ki samo kanwa, sai ki sa ta yi alwala. Kullum lokacin kwanciya sai ta sa hannunta a cikin wannan ruwan. In ta sa hannunta a cikin wannan ruwan, sai ki alwala ta alwala, sai ki sunkuya da bakinki, sai ki karanta mata Fatiha, isti'aza da basmala. Ki karanta Fatiha, ki karanta Ayatul Kursi, ki karanta Amana Rasul, ki karanta Qul ya, ki karanta Qul huwallahu, ki karanta Falaki, ki karanta Nasi. Ki maimaita su uku, ki maimaita su uku, sai ki karanta mata addu'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karanta aka kawar da shi lokacin da aljanu suka zo za su kai hari wa Annabi Muhammad. Shine a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri fitani al-layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruku bi khairin ya Rahman. Kika karanta kullun da daddare kina yi, ki samu wata guda a cikin wata 6 saura wata 5, ki samu wata kullun da daddare. Sannan na biyu sai ki samu mayuka guda 5, ki samu man zaitun.
Akwai mayuka da malamai suka ce za a yi amfani da su, yana da tasiri sosai akan masu matsalar cutar aljani, kamar man zaitun, kamar man habba, kamar miski, kamar za'afaran, kamar garin altit. In aka haɗa su kullum ta dinga shafawa, da shafa da safe, da shafa shi da kuma mai, da shafa shi da dare kafin ta kwanta. To wannan in aka samu wata guda ana yi, sai kuma na biyu in aka samu wata guda ana yi, to da izinin Allah duk abin da ya bayyana na jinnu a matsayin ki na uwa kin fara yi ma yarki jinya kafin a kai wani mataki. To daga nan in kuma tana fama da matsala na cutar, za a iya kuma sama mata garin habbatu sauda da garin qustul hindil bahari da kuma zuma, a haɗa su waje ɗaya. Duk wanda ɗanta yake surutu ko kuka ta fita waje sai ya yi shiru tukunna ta dawo. Ana magana ki fita waje sai ya yi shiru ki dawo. Za ta haɗa garin habbatu sauda da zuma da kuma garin qustul hindi. Amma zuman in lita ɗaya ne, garin qustul hindi kar ya wuce cokali 3, garin habbatu sauda kar ya wuce cokali 5, ya zama cokali 8. Sai a yi mixing ɗinsu, za ta dinga shansa da safe kafin ta karya, da sha shi kuma da dare kafin ta kwanta. Lokaci ya yi ko?
Dan ba a samu an fara da wuri ba.
Wannan shine abin da suka ce za ta dinga sha. Sannan bayan nan in kuma kambun baka ne ake tunani yake damunta, sai a je a nemo ganyen magarya da ta zargabe. Kullum da safe ta yi wanka da shi, bayan ta yi wankan soso da sabulu, da daddare in da ta kwanta ta yi, sai a sama mata man zaitun, man habbatu sauda, a sama mata da kuma man na'ana, shi ma za ta dinga shafawa, saboda za ta dinga samun matsala na mai na kaikayi in akwai alaman kambun baka a jikinta. Sannan babu laifi ko da mace lafiyar ta kalau, in za a aurar da ita suna ganin za a iya mata tabaka, shine a samu garin kusa, garin tafannuwa gwangwani ɗaya, a samu kaman garin citta, a samu kuma kaman za'afaran zumala. A samu kaman za'afaran al-asbahani, a samu kuma garin ganyen magarya, a samu garin tazargade, sai a mixin ɗinsu. Da dinga dafa cokali ɗaya a tafasa shi, in an tafasa sai a tace ruwan, sai ta dinga wanke kanta da shi. Kun ga wannan kafin ki aure da yarinya, in tana da matsala kin mata rigakafi, in tana da ciwon kin mata magani, ga ainihin kin mata na kambun baka, domin yara da yawa ba aljanu ke damun su ba, kambun baka ne. Wata tun tana karama ana yaban tana da ilimi, tana da ƙoƙari, wata kuma an ce tana da hankali, wata kuma an ce tana da kyau, to baki sai yayi tasiri. To na ƙarshe aka ce babu laifi, kuma tana da matsalar ciwon sanyi ne fa, saboda ta yi makarantar jami'a, ta yi secondary, ta yi FCE, ta yi COE, ta yi waye, duk bayan gidan makarantun nan bayan da bata shiga ba. Aka ce sai a yi ƙoƙari a haɗa mata wannan magani, suka ce duk abin da yake marata ko fitsarin kwance take ta kai budurwa, Allah ya tara mu shi. Sai aka ce ta nemo ganyen fasili, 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 kusan ganyen fasili ba? Kusan ganyen fasili ba? Da citta da kuma tafannuwa. Wayannan guda uku. In aka tafasa ta dinga sha. In kuma ba a samu fasili ba, to za a iya samu mata ‘ya'yan zogale da ganyen zogale, a haɗa shi da garin kastar hindi, a haɗa shi da garin habatu sauda, da dinga shan ƙaramin cokali sau biyu a wuni. Sai dai zai dinga sa ta zuwa bayan gida, kuma zai dinga sa ta fitsari. Sai kasance duk ta tsallake, babu aljani, babu kambun baka, babu cutar sihir, kuma babu cuta na infection a jikinta.
To me ake yi wanda ake gyara jikin waɗanda ake aurar da su? Ku gane da wani abu guda ɗaya, fitsara da rashin kunya ne za ki aurar da ya, kuma kina ɗora yarki a mummunan tarbiyya ce. Wai za ki aurar da ya, wai ki haɗa mata maganin mata, maganin mai wannan da rashin kunya da rashin mutunci ne da fitsara. Sannan kuma kina gwada mata in ta je gidan miji ga abin da ya kamata ta mai da hankali, ba zaman aure da mutunci ba. Sannan kina gwada mata kuma duk ranar da wannan maganin ya kare, ta rage kuɗin cefane ko ta buɗe aljihun mijin ta yi kaza. Duk waɗannan malaman musulunci suka ce duk fitsara ne da rashin kunya. Amma abin takaici da abin bakin ciki, ki ga mace ga hijabi, ga niqabi, ga shekaru, amma in tana magana akan maganin mata, ke kya ce ma bata taɓa sanin musulunci ba. An mai da mata sun zama 'yan bariki, mata sun zama to shedanu, maganganun batsa, a zo masallaci, a je gidan biki ana maganan batsa, maganar rashin mutunci, maganar rashin kunya. Wanda kuma ba waɗanda suke wannan sai masu hijabi da niqabi da sunan su matan Ahlus sunna. Yau inda gyalanta ta yi ko yar bariki, me haɗa mu da ita? Sannan mata gaba ɗaya kun ɗauki alƙibla akan ibadar aure da zaman aure, an ɗora yara mata da zaurawa akan shedanci da fitsara da rashin kunya. Kuma wallahi duk matan da ta ɗauki wannan layin, wallahi ba ta kai labari. Duk namijin da ya ɗauki wannan magana, wallahi bai kawo labari. Mu mutunta kanmu, mu zama mutanen kirki, amma mun yadda. Kuma kuɗin nan, in ka ce ma za ka samu kuɗin, shi kuɗi yana da matsala. Kuɗi yana da matsala ga namiji ko mace. Lokacin da kike son sa bai son ki. Lokacin da baki son kuma lokacin yake son ki. Shine matsalar kuɗi. Me ake nema a duniya? Abinci, sutura, wajen zama, abin hawa, buƙatar makaranta naka ko na iyalanka ko makamantansu. Ba shi na abin da ake buƙata ba. Kuma Allah muna muku nasiha ku daina. Duk matan da take son zaman lafiya ta ci abinci mai kyau, ta kuɓuta daga cutar sanyi, ta kuma samu zaman lafiya tsakaninta da mijinta da abokan zamanta. Amma ni ina mamaki, wallahi wata mata ga shekaru, ƙawayenta mata ma suka ce ba su taɓa ganin fuskanta ba. Amma wai har ejen take da shi ma na maganin mata, wai har 'ya'yanta 'yan mata ma sun san irin kalan magani kaza da kaza. Wannan cin amana ne gaskiya. To amma a gefe akwai maza malamai waɗanda suke da fahimtar hakan. To ni na saba da su. Tunda maganan su ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. Ni dai abin da nake kai, a ci abinci mai kyau, a kuɓuta daga cuta wanda yake haifar da cutar mara na sanyi, a samu zaman lafiya, shine ni ka'ida na. To me ya kamata mace ta yi amfani da shi a gurguje? Shine na farko suka ce babu laifi mace za ta yi amfani da waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, apple yana daga abin da yake taimakawa mace a jiki. Na biyu, batik ma'al halib, ai sorry, at-tamr ma'al halib, mana dibino da madara. Dan yadda su Laraba suke shine cin dabinan da madara suke yi, wannan yana gyara musu jiki musamman ko ma namiji ne. Na uku kuma suka ce a samu abincin da bai da sinadari na guba, shine kun ga gero, ɗanyen shinkafa, a samu gero, a samu ɗanyen shinkafa, a samu alkama, a samu riɗi, a samo gyaɗa, a haɗa su waje ɗaya a niƙa. Suka ce ana shan su da sunan kunu da madara, suka ce yana da kyau. Suka ce kuma za a iya samun riɗi da gyaɗa a soya su sai a niƙa, a sa a cikin zuma ana sha, suka ce shi ma yana da tasiri, amma da madara yawanci mutanen Algeria suke yi. Sannan suka ce babu laifi mace ta dinga yawan amfani da madara da garin zogale, fresh garin zogale. Suka ce in mace tana amfani da shi yana ƙara mata lafiya, in ma mai shayarwa ne ba za ta samu ƙarancin ruwan nono ba, in kuma wanda ta yi yaye ne suka ce jikinta ba zai lalace ba. Hatta ulcer yana magani, ko da ulcer na aman jini ne. Na ƙarshe Sai wannan magana na dilka. Kun san wannan rose water? Ha? Kun san shi? To ki gaya min inda kika san shi. Gaya min inda kika san shi. Kuma kin ce kin san shi. Allah sauwaƙe. Ba za ku ci riban ilimi ba. Na sani, na sani ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun san abu, manzon Allah zai tambaye su ce wallahu alam. Amma ke kin ce kin sani, kawo inda ake samun sa. Wannan daga Algeria aka zo da shi. Allah sauwaƙe. Sabon mamaki. Wannan shine me? Shine dilkan. Wannan shine dilkan da ake faɗa. Kun gan shi? Ina cokalin da wancan ta zo da shi? Kun ga irin rose water da ake amfani da shi. Cokali kowanne. Kun gani? Ku kalla. Kun ga yadda aka juya shi a ciki? Kun ga wannan menene? Ha? Ina ruwa mana. Rose water ya kasa.
Za ka ruwa?
Ka ruwa. Zuba. Kun ga wannan shine ake ce masa dilka. Akwai 'yan mata a nan wanda ba su yi aure ba? Ha? Ina suke? A kawo guda biyar. Ba na son gulma, zan canza da wasu. Da wannan?
Dawo ta nan, ta nan. Ku zo ta nan.
Su tsaya nan. Ku nawa ne? Su nawa ne? Kun san wanda muke so? Mutum kala uku muke so. Muna son baki, muna son mummuna, muna son ya kuke dariya, ba dilka za a yi ba. Muna son wankan tarwaɗa. Yawwa, to kuna ji? Wannan, ku 'yan matan na haka. Sannan a samu matan aure guda biyar, ku fita waje. Waje. Kuna ji? To an fasa, kowa ta zauna, kowa ta zauna. Waɗannan 'yan mata, a ke, yaki. Akwai baka? A yaran ba baka? Ba Nufawa ne su jama'an ce baka. Ha? Ku kalla, ku gani, kun gani, ku kalla. Kun ga yadda wannan yarinyar take haka? Da bai da. Kun gani?
Karki buɗe ido. Ke ma yake. Kun ga yadda ake yi ko? Kun gan su haka? Kun gani? Wannan fa dai ana koya muku ne don ku rabu da man shafe-shafe, man bleaching. To ku zauna. Yawwa. Ku zauna. Ku je can ku zauna. Har da ke ma? Ba wanda suka fi wannan baƙaƙe? Ba baƙaƙe? Yanzu na ce muku ba rufe, kuna cewa mai ne. Ba gwari ne farare ba?
Kuma sun tafiya.
Yawwa. Yawwa.
Wace kure?
Da fa'ida ne.
Close your mouth.
To, waɗannan, in kun yi fa za ku dawo da shi. Wayannan ku biyar, ku je ku shafa a fuskanku. A samu wasu kuma mata, ko su zama zaurawa, ko su zama matan aure. Amma duk wanda ba ta da kishiya kar ta kuskura ta taɓa wannan. Kun ji ko ba ku ji ba? Ai su daban. Guda biyar biyar ku je ku yi sauri maza lokaci. A bani ruwan wanke. A cikin matan nan ku sa a je a nemo mana toilet paper da sauri, lokaci yana kurewa. Ko ba ku ji ba? A yi sauri a kama ruwan wanke. A ya kasa.
A ƙaro.
Toilet paper ba ku je ku cire kuɗi ku sayo ba, wai na yawwa, wannan kamaraman ɗin zo.
Kuma za a shafa ne?
Ya kamata.
Eh?
A je a ɗan karɓo mana kaɗan. Kaɗan za a karɓo.
Kawo dirka kaɗan.
Wannan jirka kuna ji? Mata auren nan fa kar su wuce guda biyar fa. Idan an sa shi ya kai kamar minti 30, kuna ji na? In ya kai kamar minti 30 ko awa ɗaya, abin da ake shi ne sai a sa ruwan zafi, sai a wanke fuska. Ba zai bata masallacin ba? Zagayo ta nan. Ina roba? Ɗauko shi.
Ka cire hula.
Tsuguna nan. Ku kalla ku ga yadda ake amfani da shi. Ku gani.
A ajiye wannan ruwan. Kuna ji? Kun ga yanzu kamar yadda ya amfani da shi haka, za a iya bari suka ce kamar minti 5 ko minti 10 ko minti 15. Ku kalla. Kawo ruwan. Kuna gani? Menene dilka da larabci? Shine ko kamar dalku, cuccuɗawa kenan ko? Ya canza ko bai canza?
Ya canza sosai.
Ha?
Wallahi sosai.
To yawanci wannan shine su abin da suka yi ƙoƙari da suka hana mata shafa wanda za su yi fari. Kuna jina? Za mu yi fatiha mu tashi ba, ba na son surutu. Da aka ce za a hana mace man da za ta shafa ta yi fari, sai aka ce to in an hana ta, menene alternative? Da aka ce an hana su shan maganin mata, sai aka ce to me za su yi? Sai aka ce su dinga amfani da tahniya. Tahniya shine ɗazu aka muku bayani, a samu soyayyen riɗi da gyaɗa a haɗa shi da zuma a soya shi a dinga amfani da shi a cikin madara. Shine tahniya. Yanzu wannan duk abin da ya shafi mace a fuska, ko da da ta shafa mai sai ya ta yi fari, yanzu kuma kuɗi ya ƙare, ba za ta sake shafa ba ko ta ji wa'azi. To wannan suka ce in ta yi amfani da shi, da izinin Allah fatar ta zai dawo yadda yake. Kuma advantage na biyu, fatan yana laushi kuma yana santsi. Kuma abu na uku, suka ce ko da ƙuraje ne ɓata wa mace fuska, in ta yi amfani da shi, da izinin Allah za ta samu sauƙi. A ɗauki wannan ruwan, a zuba ruwan zafi, a ba su su je ina sauran dirkan da aka ce su dawo da shi.
Sun shafe duka.
Wannan dirkan da aka haɗa duk masallacin nan siyasa ba dai in wasu ne suka ɗiba za su tafi da su gida.
Sun dakata ne sosai ma.
Iya mutum biyar aka ce ba. A ɗauki wannan ruwan zafin. Wannan ɗiba su ne suka tafi da shi.
Sun fi 10 suka
A zuba ruwan zafi su je su wanke fuska, amma sai waɗanda suka tabbata da nasu ya fara bushewa. Waɗannan yaran su ma ji a wanke musu.
Sai magana na ƙarshe da nake so mu mai da hankali akai, mu mai da hankali akai kuma mu faɗaɗa shi, shi ne dangane da abin da ya shafi rigakafin da malaman musulunci suka ba wa mutane akan addu'o'in da ya kamata mace da take da iyali, ‘ya'ya maza ko ‘ya'ya mata, ya kamata ta riƙe su, da kuma rigakafin da za ta yi makanta dangane da kukuta daga cuta kambun baka da cutar hasada da kuma shafan aljanu. Malam Ibrahim al-Musa ya ce yana da kyau duk gida a dinga samun wannan abu. Ku saurara ku ji abin da yake a dinga samu. Na farko ce kowane gida ya kamata a samu zuma mai kyau. Idan aka samu zuma, yana da kyau kuma a samu garin habbatus sauda. In aka samu garin habbatus sauda, ya ce yana da kyau kuma a samu garin hulba. In aka samu garin hulba, ya ce yana da kyau kuma a samu garin sanamaki. In aka samu garin sanamaki, ya ce kuma yana da kyau a samu garin ƙishir ruman. Wannan shine ake ce masa sana wa sanawat. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na hore ku da matan Madina ku yi amfani da shi. Annabi ya ce domin wannan maganin babu cutar da ba ta warkarwa sai mutuwa da tsufa. Wannan malamai suka ce a gidanki in kina da yara mata suka wuce biyu suka kai uku, tun daga shekara 7 har zuwa shekara 50, za ki iya ajiye shi a gidanki. Aƙalla a ce kullum ana so a sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da dare. Suka ce na farko matsalan aini, matsalan hasad, matsalan masul jinni, matsala na cutar sanyi. Suka ce ko da wani matsala ne yarinya take fama da ciwon da ba a sani ba. Shi yasa ma wani malami ana ce masa Abu Hassan ya ce shi a fahimtarsa hatta masu cutar sikila ba ana iya haɗa musu wannan. Na farko zuma a samu kamar lita 2. Sana wa sanawa a samu kamar cikin gwangwani, shi ne a samu garin sanama. A bata sauda kar ya wuce cikin gwangwani, hulba kar ya wuce cikin gwangwani, kashin ruman kar ya wuce cikin gwangwani. Sai a haɗa su a yi mixing. In aka yi mixing sai a raba gida biyu. In aka raba shi gida biyu sai a ɗabi cikin gwangwani ɗaya da rabi ko gwangwani biyu sai a zuba a cikin wannan zuba lita 2 nan. Amma za a ɗora zuman a kan wuta ana dafa shi yana tsinkewa ana gaurayawa, sai a nemo kaltufa sai a zuba masa. Wannan ana so a dinga shan sa safe da rana da yamma. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Ina waɗanda aka sa su je su yi dilka sun wanke? Na'am, ana akwai masu tambaya.
To, takbir. A takbir. To jawabi kenan na abin da ya shafi wato magunguna bisa ga kaida na musulunci da kuma abin da ya shafi sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda na ba da shawara jiya cewa bayan da za yi mutum zai ce zai zauna ya saurari karatun malam ya ce kwakwalwan shi zai iya ɗauka, sai tare da ainihin recording a lokacin da mutum ya je gida ya sake playing saboda bayanan da malam ke kawowa daban-daban. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kara mashi basira. Allah subhanahu wataala ya kara mashi ikhlasi da istiqama. Shi ma Allah subhanahu wataala ya kara mashi lafiya. Insha Allah al-karim akwai tambayoyi amma guda biyu na farko ba rubuta ba kuma ga wasu an nuna. Na farko wata ce ita ma ta ce tana zaune a nan cewa tana da juna biyu yanzu, amma Tun sati 2 ko 3 da suka wuce, ciwon baya, ciwon baya, kuma kwanaki aka ta samu da ciwon baya, abin ya zo ya fita. Yanzu wani shawara malam zai bata game da wannan abin da take ji?
Normally yawanci matan da suke da samun zuban ciki suna da ciwon baya, da a samu kuma suna yawan ciwon kai. Da a samu kuma suna tashin zuciya, da a samu kuma suna fama da matsala na yawan fitsari. Shine kamar Dr. Abdullah Hassan yake cewa amradul udwi ciwon sanyi ne. Idan mace ta samu kanta cikin wannan lokacin da cikin ya zube, abin da za ta yi ma kanta shine, ina ƙananan yaran da aka musu su zo nan mana, zauna a can.
Zo nan, zo nan.
Fuskansu ya canza? A ai kai namiji ne. Fuskan ya canza? Me canjin da yayi? Yayi mene? Me fresh? Duk waɗanda aka musu a samu wasu su sa tishu. Kuna ji na? In an yi sai a sa tishu. A samu wata ta sa tishu ta goge musu fuska. Saboda haka maganinta guda ɗaya ne fa yafi komai sauƙi, shine ganyen parsley da citta da tafarnuwa. Wannan gaskiya ba kamansa a magani da yanzu aka yi bincike yana taimakawa matan da suke samun miscarriage da ciwon baya in an samu matsala na tsananin ciwon mara ne. Allah ya sa mu dace.
Sai tambaya na biyu, dan Allah me maganin psychotic ovarian syndrome ko menene?
Normally abin da wannan mutumin yake tafiya a kai wanda ake ce masa Professor Az, ya ce akwai strong antibiotics a cikin itatuwa. Ya ce waɗannan kuma su ne ana so mutum inda hali ya yi amfani, ta yi amfani da ganyen gwaiba da ganyen gwanda, za ta dinga dafa shi kar ta sha ya wuce 40 cl a wuni sau uku. Amma in za ta sha shi ana so sai bayan ta karya. Ta sha da safe, ta sha da rana, ta sha da yamma. Wallahu alam.
Wani taimako za a ba mace mai yawan zuban jini al'ada?
Ungo, ba kun yi ba?
Wani taimako za a ba mace mai yawan zuban jinin al'ada?
Da matan da take yawan zuban jini, ko jiya mun yi magana, aka ce in mace tana fama da zuban jini, abin da za ta yi amfani da shi shine ana amfani da 'ya'yan zogale da kuma ganyen zogale lokaci ɗaya a haɗa su waje ɗaya, sai a dinga shan sa a cikin ruwan zafi da safe da yamma. Wannan ko da mace al'ada baya zuwa mata in tana sha, in Allah ya da a samu canji. Wallahu alam.
Cewa don Allah akwai wani taimako na rubutu na ayoyin Alkur'an da mai naƙuda zai sha zalla?
To, assalamu alaikum. Malamai dai suna gani. Wannan asali ne na wasu daga cikin mutanen kirki. Akwai ayan Qur'ani, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, ka annahum yawma yarawna ma yu'adun illa sa'atan min nahar balagh. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Suka ce yawan karanta wannan gamace wanda take naƙuda, in Allah ya da ana fatan Allah Maɗaukakin sarki zai sauke ta lafiya. Wallahu alam.
Wannan na cewa malam, menene amfanin haɗa kukumba da dabino ana ci ga mace?
Wallahi ban har yanzu khiyar da larabci shine kokumba. Shine larabci khiyar, kokumba.
Wallahi yawanci ni abin da na sani kawai shi kaɗai ake amfani, amma idafansa da dabino ban taɓa karantawa ba. Amma dai na san wasu suna ba da fatawa a kankare shi, in aka kankare a dinga dafa bayan da tafannuwa ana sha, sun ce yana maganin sanyi sosai da sosai. Amma shi ma ba wai karantawa ne ba, a wata rana ne wani malami ya yi lakca a kai na saurara, amma bani da dalili na ilimi ko karatu a kai. Wallahu a'lam.
Wannan cewa maganin breast eczema.
Breast
Gashi.
Na nono kenan ko? Shi wannan maganin yawanci ana amfani da garin zogale. Shi zogalen an samu garinsa sai a haɗa shi da ruwa sai a shafe kan nonon. Kuma ana shan seed ɗinsa sau biyu a wuni, amma ana shansa da rana ne da kuma dare, amma sai an yi tsawon wata 3 ana sha. Wallahu a'lam.
Allah dan Allah, me maganin stroke?
Akwai magunguna na stroke da yawa, amma da daddare nake so in yi darasi a kai tun daga farko har ƙarshe, amma a gurguje a ganyen da ake amfani da shi ba mu da shi gaskiya, ana ce masa American ginseng. Ku je ku yi google ɗinsa za ku ga rubuta American ginseng. Matsa a wajen. American ginseng har yanzu ba mu san sunansa da Hausa ba, amma wani ya gaya mun, ya ce min ana samunsa a Plateau. To wannan abi mu bashi zuwa dare za mu yi bincike a kai kuma za mu ji inda aka fi samunsa. Wallahu alam.
Wannan ce jacking of muscles.
A shi mai Moses da Hausa ma jijiya kenan ko? Ha? Eh. A su wannan ana amfani da sassaƙen mangwaro, kamar a samu steam bag na mangwaro a tafasa shi, amma da tsamiya ake shansa, yana maganinsa sosai. Kuma hatta mai arthritis ma in yana shan ganyen mangwaro a wuni sau 3 da Moses ɗin da arthritis na ƙashin duka ana samun sauƙi. Wallahu alam.
Malam, me magani mai yawan yin mura a kai?
Alaji ne. Abinda ake yi shine ana so mutum ya yi amfani da ganyen mangwaro guda 20 a tafasa shi, in an tafasa shi a dinga shansa sau biyu, sai dai in ta fara sha abinda zai biyo baya shine muran zai ƙaru kuma majina zai ƙaru, amma ba za ta daina ba sai ta yi 4 weeks.
To menene maganin dawowar ruwan maniyyi idan mace ta gama biyan buƙata?
Wannan ciwon sanyi ne. Abinda za ta yi kawai shine akwai wani abu da ake amfani da shi na seed bath wanda da masu basir da masu chronic infection suna amfani da shi. Shine aka ce mace za ta nemo garin bagaruwa. In ta samo garin bagaruwa, daga yau an daina lacca wa mata a garin nan. Daga yau, in dai ni Abdulwahab ne na daina. Kuna ta wahalar da mu ne, kuna ɓata mana lokaci. Abinda muke daban, abinda kuke daban. Abinda yake ban mamaki da shekarun ku wasu da 'ya'yan ku kuna haka. Kuma wallahi da Aisha Buhari ne a nan ba za ku yi haka ba. Daga yau an soke, ba za a sake ba. Ai daɗin abun ma a midiya ne, yanzu a YouTube da a sa duniya su sani. Matan Mina.
Za a yi wurin insha Allah.
Gaskiya kun ban mamaki wallahi. Allah kun ban mamaki. Allah sawa.
Ga wannan kamar ta sa abin da zai faru, to Allah ya saka wa malam da alkhairi da kuma yawan haƙuri da Allah ya ba malam. Malam, Allah ya saka gama da duniya lafiya. To yi haƙuri da malam, Allah ya ja zamani ka. Menene ainihin yarinyar da tana fama da aljanni na sihiri? Don Allah ya za a magance wannan al'amari?
Na farko, babu wani dalili na tabbacin cewa aljanin da aka turo shi sihiri ne ko ba sihiri ba. Amma dai babban abin da ake so shine a rabu da aljanin, domin Alƙur'ani ya tabbatar aktsarahum kadhibun, mafi yawan aljanu makaryata ne. Amma me ya kamata a ɗauki mataki a kansa na gaggawa?
Shine dole yarinyar ta lizamci karanta Qur'ani tare da kuma istighfari da kuma rufe jiki. Na uku kuma shine wannan ruƙuyan da ake ƙoƙarin a koya muku, wallahi azim Allah ya sa masa albarka. Na daɗe ban ga yarinya ko mata ko namijin da aka masa Allah bai kawo masa mafita ba. Saboda Allah ya sa albarka, amma an yi shi da ikhlasi. Shine na gishiri, albasa, kanwa, ruwa, a sa hannu a ciki ayi. Abin da ake so shine na farko mutum ya sa ran Allah ne ya jarabe shi kuma Allah ne zai kawo masa mafita. Na uku kuma malamin wanda zai karatun ya sani iliminsa da karatunsa ba shi zai tasiri ba sai da taimakon Allah. Na uku kuma shine a duba wasu cututtuka suka fi damunta. Wani lokaci akan samu yawan ciwon kai da ciwon mara. Da sai a haɗa mata wancan ma'ajum da muka yi magana. A je a siyo garin qustul hindi, a siyo garin habbatus sauda, a siyo kuma garin mene? Garin qustul hindi, habbatus sauda, a haɗa da hulba. To idan aka yi ruƙuya suka ce ko da cutar sihir ne a jikin mutum, in Allah yadda, sai dai ba a ba ma Allah notice. Me yasa ba a ba ma Allah notice? In kika samu lalura zaki sha magani ne har lokacin da Allah zai baki lafiya, sai ki warke ma ba tare da kin san kin warke ba. Amma ka'idar magani wani mataki ake bi shine aka ce daga sati 4 zuwa sati 8 ake fata in Allah ya da duk girman ciwo kowane irin magani ne Allah zai warkar da mutum. Wallahu alam.
Ciwon ido over 20 years kuma yana kaikayi kuma yana yin ja.
Akwai wani arne ba musulmi ba ne, ana ce masa Professor Robin Hood. Ya yi bincike da nazari sosai akan ganyen neem, shine dalbajiya. Ya ce dalbajiya na farko ana family planning na tazaran haihuwa. Dalbajiya na biyu ana maganin ciwon HIV. Dalbajiya na uku ya ce ana maganin ciwon zuciya. Dalbajiya na uku ya ce ana maganin jan ido ko eye leprosy ko kuma long sight ko short sight. Amma abinda duniya ta tafi a kai shine duk duniya babu maganin da yake improving na vision na idon mutum kuma yake decreasing, yake rage ƙarfin cuta glaucoma ba kaman cassia seed. Cassia seed a yau in kika same shi kika soya shi, da kika soya sai kika niƙa, da kika niƙa sai kika ɗauki cokali ɗaya ki sha da safe ki sha da yamma. Na farko duk matan da take sha yana rage mata ƙiba da kitse, yana sanya mata blood circulation, yana improving na vision, yana improving na bacci. Kuma an samu cewa duk wanda yake amfani da shi rikicewan ciki da lalacewan ciki yana magani. Shine wanda in idan mutum ya yi ja kaman an dake shi, shine eye leprosy. In yana shansa da izinin Allah cikin sati 3 yake warkewa. Cassia seed da 'ya'yan da ganyen duka suna maganin ido. Shine ganyen tafasa da 'ya'yan tafasa, shine cassia seed. Wallahu a'lam.
Wannan tambaya ta ƙarshe cewa malam, wata ce ke da block tube, one of her menene fallopian tube is blocked. The second issue of her is the chest, even after it has been operated, it is still growing back and she has not been able to conceive. Please, we need malam's advice.
Idan mace tana da matsala na ovarian cyst, wanda an ce wanne ne blockage? Left ko tube, left ko right?
Ba
Idan tube ɗin na dama ko na hagu, hanyar da ake amfani da blockage, ovarian fibroid, shine ɗazu muka ce ba kamar maganin wannan bishiya na masquerade, sassaƙensa da saiwansa in mace ta tafasa shi da tafannuwa da 'ya'yan zogale tana shansa, aka ce a tsakanin sati 4 zuwa sati 8 ake samun blockage ɗin da kuma fibroid ɗin da ovarian ɗin da izinin Allah ya tafi. Amma sai dai in tana da wannan matsalar za ta yi ƙoƙari ta yi avoiding ɗin duk wasu antibiotic da take sha, domin in tana shan wannan tana shan wasu antibiotic kuma sai ta iya samun kidney infection, saboda maganin very very strong ne, dole shi kaɗai za ta sha. Wallahu a'lam.
Insha Allah karima nan ne muka zo ƙarshen karatu na wannan zama. Wata ta rubuto cewa tana buƙatar lambar malam.
Sai da miji.
To.
Duk matan da za ta kira, salamu alaikum. Ba tun yau ba, ana yawan kira na.
Alan daga Mina ne, ina mijinki? Har yanzu ba dan sauka kan wannan dokan ba, duk macen da za ta kira ni in ba miji. An koya min ma wani abu, an sa min kolato, in na ga sunan mace ma bani ɗauka. Shine iya mutunci na a wajen ku, kuma shine mutuncin wanda suka gayyato ni. A yau alaka da matar da ba matanka ba akwai hatsari. Na farko, shari'a bai bani hurumi ba, ko ina magana akan malanta ko magani, babu shari'a da ta bani daman yi magana da ke akan me. Idan muka bi dokar Allah muka kiyaye, sai Allah ya shiga cikin lamarin, sai Allah ya sa albarka. Idan muka kauce a matsayin mu na musulmai masu da'awar sunna, sai Allah ya bar mu da dabarar mu. Saboda haka duk wacce za ta yi magana ta yi haƙuri, mijinta duk da ina shan zagi, bai da mutunci, yana da girman kai kaza, ba shi nake buƙata ba, in dan Allah nake, Allah zai taimaken. Amma ku gane da cewa mijinki, muharraminki shine mutuncinki, kuma shine Allah zai shiga cikin lamura. Saboda haka duk wanda za ta kira mijinta, babanta, wanta. In kika sa bazaurinki ko saurayinki, wannan ni ba ruwana, tsakaninku ne. Amma in aka buga ban ɗauka ba, uzuri na farko shine sai a mun text. An fahimta? Allah ya sa mu dace. A su waye suka yi dilka? Me bambanci da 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 yanzu? Ku yi magana mana. Ya yi smooth. Sai su waye kuma suka yi? Akwai bambanci? A? To Allah ya sa a dace. Duk wanda take so ta samu Nida'ul Haq. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.